Min ai wallahi tallahi da auren mu da shi ya gabato ne family suka dinga cewa ai dama ya sake ta ne don ya ƙara aure, sai mahaifiyar shi ta tilasta mai kan ya mayar da ita, waye waye da dai sauransu. So sai na mai uzurin wannan, tunda mijina ne, bani da ikon ɗaga masa murya ko tuhumarsa, na dawo ƙarƙashinsa. Da ma kafin mu yi aure ne dai nake da ikon yin wannan, sai na yi haƙuri. So sai muka fara samun matsala da ita, dalilin ma barowa na wurin kenan. Idan ya fita da safe, driving din shi na taxi, ya fita da safe ƙarfe 6 baya dawowa sai ƙarfe 4. So daga ni sai ita a gida. Wani lokacin za ta dinga zagi na dan tafi ni, ka gani yanda nake da tafi ni, katuwa ce, ga jiki ga tsayi, kuma irin wani yare ne a can, asalin su yan Maiduguri ne. Eh yawwa. So tun dai ina muna farko farkon dai, ka san in an yi aure amarya da kishiya kar a ce ta nuna kishi da dai sauransu, muna zama mu yi shiran dan taya da aiki, yaron ta guda ɗaya na mai wanka. So daga baya dai abu sai zo ya fara canjawa. In na yi mata magana ba ta amsawa, idan na gaishe ta ba ta amsa, ta hana yaron ta shiga ɗaki na, tunda ɗaki ɗaya ne dama, ta hana yaron ta shiga ɗaki na. So na koma rayuwar ɗaki, kuma a lokacin ba ni da waya, sai dai kullum ina ɗaki, idan na gama aiki na sai na shiga ɗaki na kwanta. Wani lokacin ɗan duba littattafai na yi karatu da dai sauransu. Yau da gobe abu gajiya za ka yi. So shi in ya dawo ne a nan ne dai za a ɗan yi shira da ita hakan nan dai sama sama. So sai daga baya idan ya fita sai ta dinga cewa ai ta ga take take na kwanan nan hararar ta nake, ina mata rashin kunya, na mai asiri, gaba ɗaya hankalin shi ya dawo kaina da dai sauran shi. Shi kuma abin da na lura, abin da yasa ke ta wannan rawar kafar, wannan ƙaryar da ya yi min borin kunya ne yasa duk wani abu da nace ina so sai yake ƙoƙarin kamun shi, baya so ya ga bacin raina, baya so ya ga damuwata. To sai muka fara samun wannan matsalar da ita, tana cewa ita wallahi za ta dake ni tunda ta ga take-take na bani da kunya da dai sauransu. So wata rana baya nan, ya tafi wani ƙauye zai yi kwana 2, ya kai wasu mutane, wasu kristan neban mu za su yi auren yarinyar su, ya kai su za su je su yi abin su na al'ada, suka tafi tare. Daga ni sai ita. Ranar da ya tafi dama wuni ta yi tana ta zage-zage. Yau sai ta ga gata na da wanda zai ƙwace ni da dai sauransu. Ban dai mata magana ba saboda ni dama can matsoraciya ce. Na shiga ɗaki na dai rufe, dan ko fitsari zan fita sai na gabata tsakar gida, tana ɗaki tukunna zan fita. So tana ta wannan maganganun dai ban kula ta ba. Washe gari da safe, gari ya waye, kaga yayi kwana ɗaya baya nan, still sai ta zo take min knocking. Da na buɗe sai ta ce min wa zai min aikin cikin gidan? Sai na ce mata ai ni bani da wani aiki da zan yi tunda ba girki na ba ne, girkin ki ne. Wai ita zan faɗa ma haka? So ta yi ƙoƙarin ta da ke ni, sai Allah ya kawo wasu baki suka shigo. Ni kuma ban nuna musu abin da yake faruwa ba. Suka shiga, bakin ta ne dama, suka gaisa suka tafi. To ranar sai na wuni a ɗaki, ita ma kuma sai ta fita bata dawo gidan ba. Sai washe gari da sassafe ta dafa ruwan zafi, da ka sani ruwan zafi a bucket. Ina kwance, da Allah ya so ni, inda ta yi tunanin ina kwancen ba a nan nake kwance ba, ina kwance a gefe. Eh, ina kwance a gefe. Buɗe kofan da rata, ni kuma manta ne ba rufe kofan ba, kawai sai ta watso wannan ruwan zafin. Bai same ni ba, sai na yi ihu haka irin na razana na tsorata ɗin nan. Shi kuma Allah ya jefo shi ya shigo. Me ya faru, me ya faru? Gashi gashi. Na ce ai ruwan zafi ta watsa min. Allah ya so bai same ni ba. Sai na kira mahaifina na faɗa mai gashi gashi ga abin da yake faruwa. Ya ce to duk yanda za a yi ya zo mu taho tare da shi, yana nema na, yana neman mu, tunda matsalar ta ƙici ta ƙici ta ƙi cinyewa. Ya ce to shi ba yanzu ba, saboda ai shi yanzu ba shi da zuwa, ba shi da kuɗin zuwa dutse, waye waye da dai sauransu. Ya zo shi na gare ba shi da niyyar wani ɗaukan mataki, kamar tsoron da yake ji ko wani abu daban. Gari da yawa ya kawai na tattara kayana na taho, ba su ma san na taho ba. Na zo na faɗa ma mahaifina gashi gashi ga abin da yake faruwa. So ya zo ya zo ya zo, sai ya ƙi zuwa. Aka yi aka yi da shi, ya zo ya ƙi zuwa. Ya tura min takardar saki, ya ƙi. To mahaifina ce shi ba zai yi shari'a da shi ba, tunda cikin mutunci da mutuntawa muka yi auren mu, da saninsa da sanin iyayensa, don haka ya turo mai wakilansa. Da shi ma'anan ma sai ki turo wakilansa. Baban mu ya ce to ai ba zai yiwu ba, ba za ka zo ka yarinya ta taho ga matsalan da ya faru ba, za ka biyo sawunta ba, ba za ka turo wakilanka su maka wakilci ba, ba za ka yi duk wani abu da ya kamata a ce matsalar aure ta faru an yi ƙoƙarin gyara ba, me kake ne? A the end da aka matsa sai mun text message ya sake ni. Wani abu da baka sani ba, da muka je ɗaukan kayana, tun da dama ba wani kaya aka mun ba, ya ce zai iya ƙaura Maiduguri a kowane lokaci, don haka ba sai an yi min wani kaya da yawa wanda wurin ƙaura za mu sha wahala ba. Katifa ne aka yi min da irin flasai dai na girki. Wallahi da muka je ɗaukan kayan, ɗakin da nake babu ko cokali a ciki. Wallahi cokali da ka sani babu, an buɗe an ɗeba kayan.
Kuma abin da zai baka mamaki, ai tahowan da na yi ba tahowan kwanciyar hankali ba ne, don kaya kala biyu na ɗauko. Lefan da ya yi mun ma shi ma babu, komai da ka sani babu. Da muka je ɗaukiya suka yi, suka ƙaurar da shi, siyarwa suka yi, Allahu a'alam, ban sani ba tunda ban san me ya faru ba.
To siyarwa suka yi komi?
Kaga ba wani dadewa ba, Disamba aka yi auren, on 5 December aka yi last 2021. Ina ga ending January na dawo gida. Kaga wata na nawa, ban yi wata 2 complete ba ma na fara wannan. Kaga ban saba da kowa ba tunda ba fita nake ba, ba ni da wanda zan tambaya ya suka yi wa kayan. Dama mu mata muka je mu ɗaukan kayan da kanwar babanmu wanda da ita aka je kai ni da kuma yayata. Ba mu tafi da namiji ba saboda ai ba mu yi tunanin abin zai zo da rigima ko wani abu daban ba. Kanwar babanmu ta kira shi a waya ta ce mun zo fa babu kaya. Babanmu ya ce to bari ya kira shi a waya. Da ya kira shi sai ya ki ɗauka. Ya yi ta kiran shi bai ɗauka ba. To ya ki ɗagawa. Muka zo mu mun nace ni na fara kuka, na ce ni ba zai yi a cinye min kayan ɗaki ba tunda kayana shine kayana na farko. Akan bayan wannan zaluncin da ya yi min da cin amana, hallau a ce na rasa kayan ɗaki na a wani dalili. Na kira mahaifina ina kuka na faɗa min. Ya ce min duk abin da Allah ya kaddara wa bawa, ya ce babu yanda zai yi. Ya ce ba dan ba ni da kuɗin yin shari'a da su ko ba ni da hanyar yin shari'a da su ba, ya ce dan in shari'a zan yi da shi zan ɗaura duka dangin shi, ina da wannan halin. Ya ce to duk wanda ya so zaluntar ka sai ka bashi dama ya zalunce ka, Allah baya ƙyale zalunci. In dai har cutar da ke insha Allahu Allah sai ya saka miki. Nan dai na tashi hankali na dai suka ga na damu waye da dai sauransu. Babanmu ya ce min na yi haƙuri idan na tashi sake yin wani aure, idan kayan gwal ake siya wa ya, ya yi min alkawari duk yanda zai yi sai ya siya min. Haka muka dawo taho Abujan da muka je, to ba mu da kowa, ba mu san kowa ba, su ne kawai muka sani. Da muka je mu muka rasa hotel inda za mu kwana tunda ba mu da yan uwa a can. Haka muka kwana inda za mu hau mota, da safe muka dawo gida. Da muka dawo family suke ta cewa a yi shari'a da shi a ɗauko kayana, waye mutuwa tashi. Babana ce shi ba zai yi shari'a da shi ba, ba wani rigima da zai yi da shi, don haka ya je shi da kansa ya je dan ya bassa da Allah. Magana da nake maka, tun da muka je mu muka dawo ɗin nan har yau har kwanan gobe ban sake jin ɗoriyan shi ba, ban san yana ina ba, bai sake kiran gidanmu ko ni ba, idda ko wani abu daban. Har na gama idda babu, ban sake haɗuwa da shi ba.
Amma shi a
Ko cinye kayan da aka yi bana zargin shi, saboda a ɗan zaman da na yi da shi na ɗan fahimci shi mutum ne wanda abin duniya bai dame shi ba, kawai kuskuren da yi wannan ƙaryar da yi min ne. Na fi ta'allaka hakan da 'yan uwansa, su ne za su zuga shi su ce ka tuna daga inda ka ɗauko ta, kuɗin da ka kashe da ka aure ta, matar ka ma nawa ka bata, waye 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 da dai sauransu. Ai tun da har ta nuna ta ƙi ka me kai mata, ai laifi ne aka yi na ɗan lokaci, waye mutuwa ta shi dai irin shi na fi zargi da 'yan uwan shi ne suka zuga shi ya ɗauke wannan kayan, saboda bana tunanin shi ne ya riƙe kayan. Amma yanda ya ɓoye min halinsa ban gano ya yi min ƙarya ba, hakan ma zai iya ɓoyewa. To ni bana zargin shi ne ya riƙe kayan, sai dai ko 'yan uwan shi su zuga shi ya riƙe. Bayan shi na yi zawarci na shekara ɗaya daga 2021 cikin shi January kenan zuwa ending 2022, sai Allah ya sake haɗa ni da wani, muka haɗu da shi. To duk a wancan da ya faru da asarar da na yi, ban ji ciwon shi irin wanda ya faru da ni yanzu ba, saboda na sha faɗa mai duk auren da zan yi, zan yi aure ne don na zauna ba don na kashe shi ba. A kowane hali zan sami mijina, zan yi haƙuri na zauna da shi. Iya gaskiya da saka sani irin ta ɗan adam wanda zai fito ya faɗa maka, bawan Allah nan ya nuna min. Saboda na farko mutum ne mai ilimi, saboda matsayi ne na consulta da shi, yana aiki asibiti, consulta ne. Kuma bacin wannan yana da shekaru da yake da, bayan shekaru kamala da ka sani ta fuska yana da ita. Bayan wannan kyautatawa, faɗar Allah ya ce annabi ya ce, da tsarin gidansa da yanda yake so rayuwar mu ta kasance, ba ɓoye-ɓoye, gaskiya da gaskiya. Babu wani irin kamala a tunani. Har cewa mamana nake yi idan na auri ne gani nake yi, mama in kin ga an samu matsala da gani ne, saboda shi iya gaskiya na tsarin gidansa ya fito ya faɗa min. A iya bincike kuma da na yi a asibitin da yake aiki, an tabbatar mun da halayensa mutumin kirki ne da dai sauransu. Wani abu da zai baka mamaki, bacin ya zo zai aure ni, ya ce shi mutum ne dama da bai san bidi'a. Ba mi wani idindimu ba, tun da kaga wancan aure na ban jima ba, har yanzu zan iya yin aure yanda budurwa take aure a shagali a yi waye da dai sauransu.
So saboda ya ce baya so muka zaɓi mu yi walima. Aka yi walima, wallahi ƙur'ani da ka sani sai da ya kawo ƙur'anai guda 100, Hisnul Muslim guda 100, ƙur'ani izu biyu ma guda 100 a raba ranar walima. Aka kawo wannan har mutane suke ta kai barkan wance, dama idan ka sha wahala zaka ji daɗi, ai wane mutumin kirki ne da dai sauransu. To aka zo aka kawo aka yi wannan walimar. Bacin an yi walima aka gama aka yi biki, ya turo wakilan shi aka ɗaura aure, aka ɗauke ni aka kai ni Kano. Ranar da aka kai ni farin ciki dai da waɗanda suka kai ni da kansu sai da suka yi mamakin canjawar shi. An ta Aishan mu take ta ce shi irin zumuɗi na amaryan nan ma baya yi, ta ce anya kuwa soyayya kuka yi da shi? Na ce soyayya muka yi muka yi aure. Na ce kin san shi kawai da ke ba mutum ba ne mai son hayaniya ko wani abu daban, shi yasa kike ganin haka.
Wato a lokacin da aka kai ki ne wani canji ne ya bayyana kenan?
Kwarai, saboda da aka kai ni da ya kanwata da yayata muka je da goggona matar babanmu babba. Sai kanwata sai ta kunna haske, sai ya ce kai ku ba ku san darajar dukiya ba, mu a nan wutan nefan mu caji me
Biya mita.
mita ce biya ake, kati ne sa ake, sai ya kashe hasken. Duk abin da suka yi ba daidai ba ne cikin tsawa da waye. Ni ma ko yanda yanayin yanda zai kira ni ya nuna min abu, sai suka ga ba wani nuna soyayya ko wani abu sai tsawa. To ni kuma sai na yi tunanin ko mutanen da ya gani ne ko wani abu daban yasa yake yin haka. Aka yi wannan ranar Sunday aka ɗaura aure na. Monday, ranar Sunday saboda ana wani taro na siyasa ba a samu mota an kai ni ba, sai ranar Monday washe gari kenan da sassafe muka je aka kai ni. To yan kai ni dama kwana ɗaya za su. Ranar Tuesday washe gari da yamma suka gama abin da suke, aka yi jere aka yi komai, aka suka taho. To shi ma sai ya taho wurin aikin shi ranar kenan. Tun a ranar fa kaga kwana na ɗaya ya taho wurin aikin shi. Kwanan shi biyu ni bai bar min kayan abinci ba.
Shi yana da mata?
Yana da mata. Matar shi ina sama tana ƙasa, gida ɗaya muke, amma da na je ban same ta ba saboda ya ce min ta yi tafiya. Da muka je ba mu ganta ba, har ma gwaggon mu take cewa ina uwar gidan nasu a haɗa su mana mu gaisa a matsayin mu na manya, mu musu faɗa yadda za su gudanar da rayuwa. Ce a duk ba buƙatar wannan, ni ma zan yi. To idan mu dai ce ta yi shiru ba ta ce komai ba. Shikenan ya taho wurin aikin shi. Bayan ya taho wurin aikin shi, idan na kira shi a waya sai ya rejecting, sai ce shi baya son yawan kira idan yana gurin aiki, na tura mai message. Inda zan buɗe ma wayana zaka ga ire-iren message ɗin da nake tura mai. To sai na tura mai message ɗin. Da ya tafi wurin ruwan inda nake sama ne ruwa baya hawowa, sai na kira shi na ce mai ruwa baya hawowa, sai ce akwai fiyota ai, sai dai nake amfani da fiyota. To tun abin sai zo min wani bambara kwai, na ga a kwana biyu me na yi ma mutumin nan ni da ko zama ba mu yi ba har wannan canji haka gaba ɗaya ya zo ya to na yi haƙuri.
Ba ma ku zauna da shi ba.
To duk sanda zai kira ni ko zai tura message sai ce Kano ba dutse ba ce, ki dinga sakace gida, kar ki bari a zo a min sata, kar a yi nokin ki buɗe tunda ba gurin ki aka zo ba, baki da gurin, duk wanda zai zo sai na sanar da shi, gidan shi akwai CCTV camera, duk abin da zan yi yana gani, waye waye da dai sauransu. To sai nake mamakin kalaman nashi dai, ban dai nuna mai ba, sai na ce mai to shikenan insha Allahu. To ranan da zai dawo jamlock ne a kofan sai na rufe, saboda wannan faɗan da yake min in kula da dukiyarsa in rufe mai gida, sai na ƙarasa da sakata. Da ya zo ya saka ki bai buɗe ba, sai ya kira ni sai ce min in sako in buɗe mai ƙofa. Ya tura ya ga bai turu ba, dole da sakata ni zan buɗe. To da na zo na buɗe sakatan, kawai abin da zai baka mamaki, auren da aka yi shi an ka amarya ranar Litinin, ka tafi ranar Talata, ka dawo ranar Alhamis. A tunani na cikin zumuɗi zaka daka tari matarka, ka tafi ka barta da kewa ko ita ta tare ka cikin zumuɗi. Yana buɗe kofan sai ta yi baki da hankali, ke mahaukaciya ce da zaki rufe gida, idan mai gidan ta dawo ta tura ta ji a rufe kenan za ta ce kin rufe mata gida, waye mutu kawai sai abin ya bani mamaki. Sai na yi shiru, zan karɓi ledan hannun shi ma sai ya ture haka sai ya wuce. Ya hau sama inda nake ya ajiye ledan da zai ajiye, sauran kayan shi ya sauka ƙasa da shi inda matar shi uwar gida kenan take. Sai na zo sai na shiru na ce mai sannu da zuwa, shine ka tafi ka bar ni, ko irin ka kira ni ka ji, a alhali ka tafi ka bar ni. Da ya tafi ya bar ni, ya ce da na tafi na barki da na da ai gashi na same ki a rayu. To sai na shiru ban ce mai komai ba. Ya kawo abin da ya kawo, tun da na je ni sati na uku a gidan shi amma ban taɓa ɗora tukunya ba. Abin da yake kawo mun girki, shi yake mun girki da daddare ƙarfe 1.
Ya ake da me yake cin a
Yake mun girki na dare, kuma girkin ba komai ba ne, sai wannan shinkafa ne da miya ko da manja, ko kuma ya dafa kaza ya kawo mun, ko nono da shinkafa da siga. Waɗannan abubuwan su ne, don har a hoto ina da su a wayana. So bayan wannan abubuwan suna ta faruwa, ba mutunci ba mutuntawa, sai hantara. Idan mu'amala ta aure ta tashi, zai zo ya uzurin shi, ba ruwan shi da ina ra'ayi ba ni da ra'ayi, shi wannan kawai buƙatar sa ce, zai uzurin shi ya tashi ya bar ni. Wani lallabawa da ka sani a zauna a yi shira na mata da miji sabon aure wanda ko wata ɗaya ba a yi fa, babu shi. Komai zai mun, eh, sai dai ya tura mun message na yi, ba kira ba komai.
Sani.
To ya ce baya son turaren wuta. In na saka turaren wuta sai ta faɗa, shi baya son hayaƙi hayaƙin nan namu na tsibbu na mata, shi baya so, kar in sake sawa. Na daina sawa turaren wutan da na zo da su daga Maiduguri, mama na ta sa aka yi min, ya ɗauka yi flushing ɗin, sai ce shi baya so, baya son wannan warin da dai sauransu. So abincin yana bani mamaki, sai na fara kiran antinmu, sai na faɗa mata. An tashi ta ce ni dama tun ranar da na gan shi na san wani abu zai iya faruwa saboda abin da yake yi mana. Akwai ƙawata wacce da ita aka raka ni. Da muka sai ta fita, ka san in ka je gari kana da saurayi, wannan ɗabi'a ne na 'yan matan mu, hello wane, na zo gari, eh, ka zo guri na.
Musamman eh.
Sai ya zo wurinta, suna zaune a ƙofar gidan da nake, suna hira a ƙarfe 1 har ƙarfe 9 ne ko da rabi na dare, suna zaune a ƙofar gida. To da ya dawo sai ya rufe ƙofar. Da ta zo ta yi knocking, ya ce waye? Ta ce ita ce. Yana buɗe sai ce mata ta koma inda ta fito, shi dokar gidan shi idan ƙarfe 6 ta yi an rufe shiga. Sai ta ce to bari in ce musu su miƙo min kayana. Sai shi kenan, sai ta kira nawa ta ce min ke ni mijinki ya ce min in tafi in bar mai gida ko in koma inda na fito, bai ma tambaye ni daga inda nake ba, dan haka ku miƙo min kayana. Sai ita gwaggon namu ta ce ai bara ai haka ba, ya yarinya daga fita yau ta zo ta ka ce ta koma, me ya faru? Shi dokar gidansa ne, don haka ba ta zo ta bata mai gida ba, waye mutu a tashi. To Sadiya na bata haƙuri, na ce mata ki haƙuri ki shigo ki zauna. Shikenan washe gari bayan sun tafi sai yake ce min idan duk ran da ya ƙara dawowa gidan nan ya samu Sadiya sai dai mu tafi tare da ita, ko ya ga ta kira ni a waya ko waye, saboda shi ya lura ba ta da tarbiyya, dan haka ba shi ba ni ba ita ya raba mu. Nace mai to duk abin da kace, nace yanzu bayan kai sai mahaifina ne zai faɗa min magana na bi, in ban bi ba kuma na ga ba daidai ba. Nace na ji insha Allah, kuma ni da Sadiya ba za ka ƙara jin ɗuriyar mu tare ba. Tun a wannan abin da ya faru ita an tashin mu tace ita tana zargin wani abu. Magana dai mai daɗi babu ita, banda kuka ba abin da nake yi a gidan, ko magana na mai ban burge shi ba, komai dai da ka sani na daɗi dai babu shi. To sai na sa a raina fa zan zauna, saboda na yi aure na farko, yanzu fa idan na mutu ko ƙur'ani zan jiƙa na sha, mutane za su ce ba laifi na ne, laifi na ne, ni ce ban san zaman auren.
Laifi ne.
Ban taɓa faɗa ma wani abin da yake faruwa ba banda an ta Aisha mu ita kaɗai ta, ko mama na bata sani ba. Duk sanda za ta kira ni, ya gida lafiya kalau, ya wani lafiyan shi kalau. To aka yi wannan, ina zaune cikin sa a sati ukun nan.
Amma me kike tunanin ya kawo wannan canjin da kika zo kika sake ko za mu je gaba?
Matar shi bata nan, za mu je zuwa gaba. To bacin sati ukun da ta yi bata nan, ranar da ta dawo ina ga 26 December ne, kaga an yi auren 4 December, 26 December ta dawo, 27 December washe gari Sunday ne, sai ce mu in shirya za mu zo gida, za mu zo dubiya, matar mai gidan shi bata da lafiya. Daga ni sai handbag ɗina sai kayan jikina sai muka taho. Da muka zo sai ajiye ni sai ya tafi, ya ce zai je gaisa da babanmu yana kasuwa. Sai suka gaisa da babanmu, tare da wance kuke? Eh, tare da ita muke. Me ya faru? Sai ce eh kawai zai dawo ko kuma zai kira babanmu a waya. Ya zo shi ya ajiye ni. Tunda ya ajiye ni babu wani farin ciki da nake yi, saboda ina jin kunya ko nauyin a ce hallawo an sake gani na aure na ya mutu a ƙalilan lokaci kamar yadda wancan ya faru. Ko fita a ɗaki ba na yi, rayuwar ɗaki na dawo yi. Ko motsin mutum na ji ya yi sallama ina jin tsoron ya zo ce hallau wance ce ta dawo da dai sauransu. Na dinga kiran shi a lokacin, ina tura mai message, ina ba shi haƙuri, don Allah ko mene mai ya yi haƙuri, don Allah kada ya sake ni, zan yi haƙuri na zauna da shi. Na ce kuma bana tunanin za mu samu wata matsala wacce tsakanina da shi ba za mu iya gyarawa ba har sai mun zo gaban iyayena. Na yi ta ba shi haƙuri, ina tura mai message, in fact ma sai ya daina ɗaga kirana a wunin ranar kenan, saboda ni tun da ya tafi dama jikina ya bani wani abu ne ya faru. Bai dawo ba har washe gari, sai ya yi min text message ya ce min na shirya na dawo gida. Sai na ce kira baba ya faɗa min. Sai na gaya babanmu, sai babanmu ya ce to bari ya kira shi ya tambaye shi.
Ya kira babanmu a waya, ya kira babanmu, ya kira shi a waya bai ɗauka ba. Sai ce to tunda kin ce ya ce ki shirya ki koma gida, shikenan ki shirya. Na shirya na koma gida. Da na koma gida na je ni na ta kiran shi bai ɗauka ba, na ta knocking a ƙofar gidan ba a buɗe mun ba. Sai na kira babanmu na ce na fa zo wani gidan shi a rufe kuma ina ta kira bai buɗe mun ba. Ni kuma a lokacin a zuciya na dama burina kawai na koma ɗaki na shine burina. Na je na yi ta knocking ya ƙi buɗe mun, na yi ta kiran wayan shi bai ɗauka ba. Sai na kira babanmu sai har kusan magariba. Ni kuma kawai gidan ne ba na so na da saboda kar a zo a ganni a ce aure na ya mutu.
Saboda laifin ki.
Eh, ni wannan kunyar shi ya hana ni na dawo. Aka yi wannan, mahaifina ya kira shi a waya, shi ma a lokacin bai ɗauka ba. Sai babanmu ya ce mun akwai wanda na sani a Kano. Na ce akwai. Sai na kira wata antinmu ce, sai na ce na je ni gidanta na kwana. Washe gari da safe babanmu ya ce na hau mota na dawo gida. Da na dawo gida na zo ne babanmu bai ƙara neman shi saboda shi ya ce na dawo, kuma bai neme ni ba, bai jiya hanya ba ko wani abu daban. Da na dawo sanda na yi sati 5 bai sake nema na ko a waya ba, baya kira na, ko na kira shi baya ɗauka. Tun ina damuwa bana fita waje, ina ɗaki, har ya zo zamana ya zame min jiki, bayan da zan yi, kaddara ta ce. Na yi haƙuri na fara fitowa a ɗaki, mutane tun suna surutu har aka dawo aka yi shiru. Sanda na yi wata 3 a gida bai dawo ya neme ni ba. Babana kuma ya tafi Nijar, ya wakilta wan mahaifina a matsayin wanda zai wakilci maganar auren. Idan an kira shi baya ɗauka. Su kuma iyayenmu suka mai kawaici irin na Fulani, ba a wai ce za a kai ƙara ko wani abu daban ba. Abinmu da ya dawo ya ga har na yi wata 3 bai neme ni ba, bai sake dawowa ya kira ni ba ko wani abu daban. Sai kai maganar gaban Hisba, Human Rights. Gashi gashi ya faɗa musu ga abin da yake faruwa. Sai suka kira shi a waya, shi ma bai ɗauka ba. Suka mai text bai yi reply ba. Sai suka ce a wani asibiti yake aiki, ga asibitin da yake aiki. Sai aka nemo MD su. Aka nemo MD su, aka ce ana neman wane, gashi gashi ga abin da yake faruwa. To da MD nasu ya neme shi bai kira kowa a waya ba, bai wannan ba, kawai sai ya tura min text in saki kan cewa eh, duk bayan wannan tsawon lokacin da aka ɗauka bai ƙara nema na ba.
Bayan wannan duk tsawon lokacin da aka ɗauka da neman kawai ke.
Sanda na ga text message nashi na saki ya shigo wayana, na yi ma baban mu forwarding, ya gani ya ce min ki haƙuri, haka Allah ya rubuta miki. Haka na yi haƙuri, na zo muka yi magana da shi, sai mun ta sai ce mun zai tafi Ingila ne, yana so yaushe za mu zo mu ɗauka kayana. Na ce ma na gaya babanmu, sai babanmu ya ce mun in ce mai ranar Wednesday za mu zo mu ɗauka. Ranar Wednesday a nan muka je muka sami shi, wanda tun da ya kawo wani ya ajiye ban sake ganin shi ba sai ranar da muka je ɗaukan kayana. Muka je muka tattaro kayana muka dawo da shi gida. To wani abu
Ya kuka lokacin da kuka haɗu da shi? Ya miki magana?
ba abin da ya ce min, kawai gaisuwa, don ko amsa ban yi ba saboda kawai ina kallon shi da abin, ina mamakin irin abin da ya nuna min.
Da irin yadda ya zo miki.
Inda zan nuna maka irin tisa-tisan da yake tura min na kiyarin idan ya aure ni, dama ai auren farko destiny ne, in kai aure a farko zaka sha wahala, in Allah ya so sai ka sake yin aure ka ji daɗi da dai sauransu. Ya kwaɗaita min wannan kulawa da zai bani da goge min wannan baƙin ciki na farko da ya same ni. To shi yasa kawai na ma kasa yi mai magana, ban ce mai komai ba. Muka tattara kaya muka yi komai, aka kirawo mota aka zo aka dawo da kaya. Wani tun lokacin ban sake jin ɗuriyar shi ba, shi ma sai da sallan idin nan ya tura min text message na barka da sallah da safe kenan. A nan ma na tuna ban ma na yi blocking ɗin shi ta WhatsApp dai, na tuna ban yi blocking na shi ta normal call haka ba.
Kira.
Na yi blocking ɗin shi, na goge shi a rayuwa na, na ke kuma addu'an Ubangiji Allah isa abin da ya faru da ni ya zame min izina idan na sake yin tashi sake yin wani aure, na yi ƙoƙarin yin taka tsantsan da kuma yin addu'a Allah ya haɗa ni da nagari. A yanzu ina ji a raina duk wani namiji da zai gaya min magana, I'm sorry to say, gani nake yi ba zai taɓa faɗa min gaskiya ba in dai har ba Allah ɗaya zai ce mun ba. Saboda a iya yarda na yarda da maza. Na san a da duk wanda zai faɗa min gaskiya, zai faɗa min magana gaskiya yake gaya min.
Saboda a yanda na taso ina islamiyya ana faɗaita mana rayuwar aure rayuwa ce ta farin ciki da samun lada. Duk abin da kika yi a gidan mijinki lada za ki samu, in kika yi mai wani abu wanda ba shi ba za ki ɗauka zunubi da dai sauransu. Na sa a raina aure wani abu ne na samun maslaha a rayuwa ko farin ciki, saboda shi ne ya kawo ka duniya. To ire-iren wani abin da suka faru da ni ne ma yasa ni ji gaba ɗaya ba na kwaɗayin auren, saboda duk wanda zai ce na so na kawai gani nake yi ƙarya yake yi. The same abin da ya faru da ni a baya kamar zai sake faruwa da ni. Shi sa kawai a yanzu dai kam a kwana kusa ba na tunanin zan sake yin aure. Na sani sai Allah yana son ka, Allah yake jarabtar bawa, amma akwai kurakuran wanda kai ka san da kanka laifinka ne ko wani abu daban, sai kai ƙoƙarin ka gyara, sai Allah ka ga ya baka mafita. Duk da na san ba wai tsana bace ta sa Allah ya jarabce ni, already dama an riga da an rubuta a littafin rayuwa ta hakan zai faru da ni, kawai maimaitawa da ke yi. Na kuma sa a raina da hakan ya faru da ni. Wannan dalilin ne yasa na zaɓi na koma makaranta, na cika burina, na yi karatu, na tsaya wa kaina har ma na samu damar da zan tsaya wa wasu wanda ire-iren waɗannan matsantsalin ya faru da su, na ba su shawara ga yadda za su yi wannan ɗin. Tun ina damuwa da surutun mutane a ce a ƙarancin shekaru na Allah ya jarabce ni da aure biyu har na daina. Saboda akwai waɗanda a yanzu aure na na biyun nan da ya mutu wanda ba su ma sani ba, a tunaninsu ina gidan aure. Saboda abin da kunya a ce hallau ka sake facing last year 2021, this year 2022, a ce ka sake facing irin wannan challenges din. Shi yasa kawai abin da ke ji shi wani iri, duk wanda zai ce na so na kawai kallon shi nake yi, saboda gani nake yi ba har zuciyarsa yake faɗa ba. Ba a jin daɗi, na sani sai an sha wahala, haka kuma in aka ji daɗi wata ran za a sha wahala, saboda Allah ba barin ba ya dawwama a cikin farin ciki, haka kuma ya dawwama a cikin baƙin ciki. Na sani wata ran Allah zai aiko mun wanda zai aure ni ya sa ni farin ciki kamar yadda nake tsammani. Sai dai kafin lokacin ya zo ne nake gani zai wuya hakan ta faru. Ina jin ba daɗi saboda ba abin da nake so sama da rayuwar aure. Ita ce rayuwa mai 'yanci, mai cike da farin ciki, jin daɗi, baki da wani abokin rayuwa in ba mijinki ba. Ko matan da suke yawo a kan titi suke watan gaririya, ko me za ka aikata shi, za ka aikata shi ne cikin fargabar abu uku. Na farko, kina jin tsoron Allah, tsoron kina aikata zina. Na biyu, kina jin tsoron a zuwa kama ki da abokin zinan naki. Na uku, kina jin tsoron ko ki ɗauka ciki ko ki ɗauki cuta. A wannan abu ukun kike jin tsoro, wanda idan kuma a rayuwar aure kike babu wannan da kike tsoro, rayuwa ce kike yin ta wanda saɓanin zunubi lada za ki samu. Duk wani movement ɗinki cikin lada, farin ciki, nishaɗi. A da ba abin da na ɗauka na mijina face abokin rayuwata. Duk wani farin ciki na ya ta'allaka da mijina, ba wanda zan gaya wa damuwata idan ba shi ba, shi zai samar mun farin ciki mu rayuwa. In na masa laifi ba daidai ba na ba shi haƙuri, shi ma in ya mun ba daidai ba ya ban haƙuri, mu ba ma juna shawara. Abin farin ciki in ya same mu mu tare, na bakin ciki ya same mu mu jajanta wa juna. To duka wannan lokaci da ban samu na zauna a gidan miji ba, shi yasa idan na ga wasu mutanen suna tare da matansu ko mace tana tare da mijinta, sai in dinga gani sun ji daɗin su, su Allah bai jarabce su ba, Allah ya ba su dama suna tare, suna rayuwa da mazajensu. Akwai ƙawaye na da muka yi aure shekara ɗaya da su, yawancinsu sun haihu. To ko iya su in na duba wani lokacin nakan ji wani iri a zuciyata, ni me na yi wanda Allah ya jarabce ni, su ga su wance suna zaune da mazajensu har ma sun haihu har da 'ya'yansu, sai in dinga damuwa, ina jin ba daɗi, me na aikata Allah ya jarabce ni. To kawai sai na zaɓa addu'a ita ce mafita, saboda duk abin da ya faru da kai in dai kana addu'a kana roƙon Allah zai baka mafita. Wataƙila ni jin daɗin da zan yi a gaba wataƙila ya fi nasu, wataƙila kuma iya haka Allah ya rubuta min zan yi iya aurarrakin nan, maybe ba zan sake wani a gaba ba ko wani abu daban. Ina jin ba daɗi ƙwarai in na ga mata da miji suna zaman lafiyarsu. Fatana da burina na auri mijin.
Kuma kamar salon da za ki dinga amfani da shi.
To fatana da addu'a ta akan aure, ina addu'a Ubangiji Allah idan ya sake bani miji Ya bani wanda zai ji tausayi na, ya ji kaina, ba zai duba weakness ina akan abin da ya faru ba, ko hakan ya zame min abin gori a wurin shi, ko hakan ya zama min tawaya ko wani abu da zai rage mutunci a idan shi. Ina addu'a Allah ya bani mijin da zai fahimce ni, ya fahimci halin da nake ciki, ya kuma tausaya wa rayuwata, tausaya wa halin da na shiga a baya. Su ji tsoron Allah, su sani ko su ba su haifa ba, ‘ya'yansu su ‘yan uwansu sun haifa. Idan ba su haihu ba suna da ƙanne, idan ba su da ƙanne ‘ya'yan ‘yan uwa, idan ba su da ‘ya'yan ‘yan uwa ko ‘ya'yan makota, aka yi ma irin abin da aka yi min, ba za su ji daɗi ba. Su ƙaddara mahaifina da mahaifiyata wani irin damuwa za su shiga, wanda burin kowace uwa ko uba idan suka aurar da nasu 'ya'yan su zauna a gidajen mazajen su su yi alfahari da su. Da su sani su ji tsoron Allah, su canja hali. Mace ƙarya ba ta mata tasiri, kai ƙoƙarin faɗa mata gaskiya saboda gaba baka san wace rayuwa za ku yi ba. Duk wacce za ka aura, at least kai ƙoƙarin faɗa mata gaskiya. Duk da a yanzu muna ɗaura aure ne akan wani mizani, mu mata muna yin aure don a ce mun aure mai kuɗi ko mai babbar mota ko mai babban gida. Su maza suna yin aure don kyau, sura, a ce kai wane ya aure kyakkyawar mace, wane ya aure yar makaranta da dai sauransu. To matuƙar ba za ka ɗora aure akan mizanin Allah da manzansa ba kamar yadda suka faɗa, ba na tunanin za ka tsallake ma wasu jarrabobin, wanda duk da ko wani lokacin ko da ka ɗora a ranka a hakan akan za ka yi, Allah sai ya jarabce ka, Allah sai ya kaddara maka. Kaga kamar abin da ya faru da ni a farko, mijin da na aura ni ce na kishi saboda ya min wannan ƙaryar, kuma matar shi tana wannan. Sai kuma gashi da Allah ya so jarabta na da na sake yin aure, ina son auren, ina so in zauna, sai Allah ya jarabce ni da shi kuma wanda na auren shi ne baya so na. To kaga kenan ina sa ran idan na tashi a gaba, tunda na yi kuskuren farko na ƙi, na sake kuskuren farko na so, idan Allah ya jarabce ya tashi da aure, na tashi sake yin aure na gaba, Allah zai jarabce ni shi kuma da wanda zai so ni, na so shi, mu zauna mu zaman lafiya. Kuma ina addu'a Ubangiji Allah ya bani wanda zai so ni da gaskiya, ba wai dan ya duba halin da na shiga a baya yi ƙoƙarin yin amfani da hakan kamar tausaya mun zai yi ko wani abu daban ba.
A cikin wannan
Yasa Annabi ya koyar da addu'a, du'a istikhara. Duk wanda ya shigo rayuwarka, ko kasuwanci ko business ko shiga makaranta ko wani abu daban, an koyar da mu yadda za ka yi addu'a ka nemi zaɓin Allah, kuma Allah ya baka, ya yi maka zaɓi da ya dace da kai. Ina addu'a nan gaba, ni kam duk wanda zan aure shi a yanzu ba zan aure shi wai dan na yarda da shi 100% ba ne. Zan aure shi ne saboda ina sa ran zai iya zame mun mafita a rayuwata, da kuma addu'ar da nake yi Allah ne ya aiko min shi, ba wai dan na yarda da shi ba.